Ana a fito mana da kininmu da su za mu buga. Annabi alaihi salatu wasalam an masa kago. Me ya ce a farko? Sai ce qum ya Hamzatu, qum ya Ali, qum ya Ubaidatu, ku tashi waɗannan ku za ku fita. Imamu Ali ya zare Zulfaqari, wanda mala yake cewa la saifa illa Zulfaqari wala fatan illa Ali. Tun daga saman bakwai aka ji ana waɗannan abiyatu, babu wata takobi yau idan ba ta Ali ba, ba wani namiji yau idan ba Ali ba. Duk nasibancin Ibn Kasir da kansa sai da ya faɗa ran da aka yi Lailatul Hariri, dagar da aka yi ta Siffin, sai da aka zaton Imam Ali tunhurin mala'ika ne, domin a ranar sai da ya zubar da kawuna 500 da wani abu, shi zama ƙirjin yaƙin, shi ya zama a matsayin runduna 40,000, su sun fito da 120,000, shi kuma ya fito da 40,000, amma shi ya wakilci 60,000, shi kare na mutum duniya. Daidai lokacin da masalli ala Muhammad, daidai lokacin da suka fito da wannan runduna, amma Imam Ali duk inda ya zarga sai ya fitar da kwata, duk inda ya zarga sai ya kai kan makiya Allah kwata. Wannan shine Imam Ali. Da ya fito ka kankace mai wannan suka buga tare da shi da Walidu, wanda Allah yake cewa sanasimuhu alal qur'u, a sannan zami wa Walidu dan mu, a sannan zami wa Walidu, amma shi wannan ana magana akan Walidu dan Mugira. Allah ta'ala ce a sannan zami masa alama a karan hancinsa. Imam Ali ya fita ya je shi. Allah ne ce ni zan yi Imam Ali. Yadda Allah yake wa annabi wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ranar Imam Ali shi ya zama a wannan makwafin ice sanasimuhu alal qurdum, a sannan zami masa alama a karan hanci Imam Ali. Kai ka san waye imami? Ka san waye imami? Imami ifita kankace mai wannan ya kai kan matsiyaci kar ya mutu mushe. Da aka zo aka yi yaƙin Badar, a wannan yaƙin Badar da aka yi, iyaka takobin Imam Ali sai da ta zubar da cikin kattansu, sai da ta zubar da kawuna 33, shi ya zama ƙirjin yaƙin Badar da aka. Duk wani ana gane saran da Imam Ali yayi ta kan tauyewa wuya, duk wanda isara sai kansa sai ya tauye. Wannan shine imani. Kuma idan muka ce saboda ga malamai muka ce za mu ta faɗar dagaggakinsa, za mu je Khaibar, za mu je kaza, karatu na mai faɗi. To haka idan muka zo babin ilimi, Nana Fatimatu ta kai makami na ƙarshe a fagen ilimi, ulumu nata ta kai faɗi na ƙarshe. Shine wanda Imam Ali zai je ki tambayi Sayyidina Rasulullahi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka je wajen ƴata za ta baka amsa. Wannan ita ce Nana Fatima tare da ilimin Imam Ali, wanda annabi me yake cewa? Yake cewa ana madinatul ilimi wa aliyin babuha, binnin ilimi ni ne shi.